Dai dambanin za a taka tsakanin Kadara Autar Ɗan Bunza da shi da Shagon Ebiyar. Wannan yaron dai Shagon Ebiyar yaro ne mara tsoro, shi ma kuma Kadara Autar Ɗan Bunza yaro ne mara tsoro ta. Ta. Ta, Kadara fa ya fara kai masa mugun duka. To ga dai lambar nan, wallahi yaran ciwuwa suke, ka gani ko? Gashi nan dai a shagon duna biyar, shagon biyar shine shagon biyar mai jan wando daga ɓangaren Guramaɗa. Shi kuma Kadara Autan Ɗan Bunza shine mai wando baki-baki daga ɓangaren kudu a Jamus. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ma baya. To, ga dai lambar yaran wallahi suna ciwa. Kowa zai iya buge kowa a cikinsu. Kansu ɗaya, sa'annin juna ne.
Su amma sun kuma dawowa wannan dambe. To wannan yaron Kadara dai wayan tsiya ne da shi, saboda yaron ga wani dambanan tsakanin shagon Corona. To ga dai wani dambanan buɗe ido muka yi muka ga an fara saruwa kawai tsakanin Aminu daga ɓangaren arewa shine mai jan wando, shi kuma mai bakin wandon shine daga ɓangaren kudu. Ga nan. Ayya, gashi nan, wallahi yaran nan ba sa jin daɗi, ba sa jin ciwon jikinsu, gashi nan ciwo suke. Matasa ne masu ji da ƙarfi, kudu da arewa. Ta arewan dai shine mai jan wando shagon Aminu. Ta to ga dai muna tsakanin Garkuwar Bahagon Musan Kaduna daga ɓangaren Jamus mai wando ruwan goro. A ɗan Fulanin Bahago mai maciji shine mai hula mai wando fari daga ɓangaren kudu. Ga dai damban nan. Ya buge shi, ya ja hannu. To masu kallon mu, ga dai nan bana tsakanin shagon bare-bare da Garkuwar Bahagon shagon 'yan sanda. Wato da wannan yaron Garkuwar Bahagon shagon 'yan sanda yaro ne mai ji da ƙarfi, wallahi ƙarfi yake ji da shi kamar me. Ga dai nan nan shagon bare-bare shine mai wando ruwan toka daga ɓangaren kudu. Ga dai nan nan fa shagon bare-bare ya kwanta. To.
Na ƙafa yake nana masa. Shikenan, ya bige shi.